Idan da kana cikin muƙarraban gwamnatin Tinubu, da baka caccaki gwamnatin ta APC ba. Martanin fadar shugaban Najeriya ga Malam Nasiru El-Rufa'i kenan a ta bakin Daniel Bwala kan sukar gwamnatin Tinubu da ya yi da kuma zarginta na yin watsi da waɗanda suka wahala wurin kafa jam'iyyar APC ɗin, wanda shi El-Rufa'i na ɗaya daga cikinsu kamar yadda ya ce. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya yi kalaman nasa a wajen wani taro da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja, inda yake kalaman kan gazawar jam'iyyar ta APC tare da zargin ɗora marasa sanin makamar aiki akan kujerun mulki. Sai dai a martanin na Bwala ga kalaman tsohon gwamnan da ya ɗora a shafinsa na X wato Twitter, ya ce, da a ce yana cikin masu mukamai a gwamnatin Tinubu, to da bai yi waɗannan kalamai ba. Ya ƙara da cewa ta yaya za a yi gwamnatin da aka assasa ta da kai kuma yanzu ka ce ita kake ƙalubalanta? El Rufa'i a ganin wasu ya kasance ɗaya daga cikin masu ƙarfin iko a yankin arewa maso yammacin Najeriya a tafiyar siyasar APC ta shekarar 2023. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi karon batta da jam'iyyun adawa domin zaɓen shugaba Tinubu a babban zaɓe. Sa'an nan yana cikin waɗanda suka ba da goyon baya akan shugabancin Najeriya ya koma kudu saboda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya cika wa'adin mulkinsa na tsawon shekaru 8, wanda ya fito daga ɓangaren Arewa. Shugaba Tinubu ya zaɓi El Rufa'i a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda yake son su kasance cikin ministocin shi watanni 3 bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Sai dai daga bisani fadar shugaban ƙasa ta ce ta cire sunan shi daga jerin waɗanda za su kasance ministocin bayan wasu bayanan sirri daga hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS, wanda hakan ya zama dalilin rashin amincewa da shi a matsayin ministan. Yohanasu MD Ibrahim, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.